Masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya. A gurguje, yau muka hallara muka sauka birnin Shehun jihar Sokoto, masu kallonmu. Wato a gurguje dai.
Hankali kamar Fir'auna, zamba ba a sa maki hannu, gamba ya wani alira. Haba zaki. Na gode na Alhaji Usman Shagari, na gode na Inusa mai agogon hannu. Tahiya ta dai zana, sannu na Alhaji Biliya Legas, sannu na Alhaji Abu mai gwandu. Na dai faɗa ma da kun kashe na Garba ba a ba mu kalangu. Ni ka ba da aro, amma ni in an na kashe na Garba ba a ba ni kalangu. Ku lallaba don Allah, dan ku sa na Ali ido bege. In wi kukan kura, ni na Ali ba ni jin kayan kowa. Allah garsan kura ko ba zo ba da kabu. Al'amin ina Abu mai gwandu. Al'amin ina Abu mai gwandu. Ina Alhaji Biliya, ina baban yara. Ina Inusa mai agogon hannu. Ina Usman Shagari.
To masu kallonmu, biki ne ake yi na karramawa a wannan rana a birnin wato Shehun jihar Sokoto. Dogon Autan Mamman kenan ake mai biki na ajo na karramawa a dai birnin Sokoton na wannan ƙungiya Young Traditional Boxers Association, Sokoto State of Nigeria. To, Bahagon Ramadan kenan masu kallonmu. To masu kallonmu, Autan na Aisha kenan mai dambe. Wanda wannan wasa ba ni mantawa an taɓa yin shi a wannan gari, a wannan gida. Babbar bura uban nan. To masu kallonmu, wallahi ko kura ta mutu akwai 'ya'yanta ɗan cin durin uwa.
Wannan gaskiya ne.
Bahagon Ramadan kenan.
Shi ne.
Nan kuma gefe ne masu kallonmu na masauka. Wallahi na hallara birnin Shehun jihar Sokoto. Ga ni ga Al'amin Sokoto.
Wannan gaskiya ne.
To, ga dai Autan na Aisha, ga kuma Bahagon Ramadan masu kallonmu. Wannan wasa shi ma ya haɗu.
Na ne wada ma ka gaji ubanka, ni na gaji Garba ɗan uwan Ibrahim ɗan gulbi. Garba
To masu kallonmu, ga ɗan gado kuma. Ɗan Bahagon Washa. Shi ma a tarihin wato mahaifinsa babu shakka ya ba da gudunmawa a wannan wasa namu na gargajiya, wasa mai kama da faɗa. Ga kuma Bahagon wato Bahagon biyun Sama'ila, tawagar mai girma Tafidan Dakuwa, Santurakin Baso. To, Abdullahi a shafan ɗan gulbi masu kallonmu yana ba da baiti. To, duk suna jinka, suna jinka.
To, mai girma.
Da shi da yadda da manaja da ciyama mai gurmana, faɗa mai na Garba ga aikinsu cewa ya saba na suna son hannu. Ina Alhaji Nasiru Boyi, ina sarki yaƙin birni, ina dan soja, na wada ma dan soja albarkacin ɗin kurɗa, albarkacin kushewa mamanmu, na wada ma dan soja albarkacin kushewa Alhaji Bishir, kai dan soja. Na waɗa ma ɗan soja albarkacin su ɗan arewa da kurhi. Na waɗa ma ɗan soja albarkacin Wamboyi, albarkacin Siraja mai asharle. Ɗan soja, ka bani sabon mashin. Ɗan soja ya ƙi muƙamin. Ni Allah.
Dan soja, to gare ka, ka dai ji abin da Abdullahi Ashafa yake.
Ni abin da na ban haushi da ɗan soja, na ce mai albarkacin rana na ka hutu. Albarkacin duk kurɗa, albarkacin su ɗan arewa da kuɗi, albarkacin kushewa mamanmu, albarkacin kushewa Alhaji Bishir, albarkacin Wamboyi, wai ɗan soja ya kasa bani kyautan mashin. Ni abin da ya ban haushi.
To dan soja, gare ka, ga dai sako nan Abdullahi Ashafan ɗan gulbi yana faɗa.
Kuma ɗan soja an ka bashi mota, an ƙara mota, an koma mota, an sake mota, an ka bashi kyautan Makka, an ka ba wai amma mashin guda ba biyu ba. Na roƙi ɗan soja albarkacin duk kwarda, wai ya bani kyautan mashin, na hali ya ƙi muƙamu, kuma ya faɗi da babban murya. Kuma ya faɗi da babban murya, na hali ya miƙa.
To Abdullahi Ashafan ɗan gulbi, sojan Siraja mai asharar lagare ka, ka dai ji abin da tawagar gidan ɗan gulbi ya faɗa.
In waɗa mana soja da babban murya. Na zo Sakkwato, Allah ya karɓe ni, na samu kuɗi, in bai bani kyautan mashin na alili in bashi.
To dan soja, gare ka, ƙalubale.
Wallahi na yi ƙarfin mashin. Zan gaya ma da kai ɗan ladi na Garba ka hasa gona. Faɗa ma ɗan soja in dai ba ya bani kyautan mashin, zan hau mota na Garba in muka mai mashin. Mashin guda ne ba biyu ba.
To dan soja, ƙalubalen ka dan soja.
Soja na duk kurɗa.
To ka dai ji abin da firistan ya faɗa. To Firistan Tambol, ka ji abin da ya faɗa.
Amma karewa na uba. To, ban taɓa ganin Bahago Ramadan ya ɗibi ƙasa ya yi fasto.
To masu kallon mu, ga wani wasa nan shi ma a ya haɗu tsakanin wato Autan na Aisha da kuma Bahagon Ramadan. Masu kallon mu, mai koriya bezar shine Bahagon Ramadan ɗin daga ɓangaren wato
Ko cikin ciyama ai akwai
arewa, Jamusawan damba kenan. Shi kuma mai yalan bezar shine Autan na Aisha daga ɓangaren wato Gurmaɗawan dambe.
da 'yan
Masu kallon mu, to Dan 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 dan, ga dai wannan wasa nan.
ke na iska. To, Allah ka ba mai
Ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu.
Yau wallahi tun na ga ya canza taku.
Masu kallon mu,
Bahago Ramadan.
An yi wannan wasa a wannan gida.
Wannan yaron kayan ai wannan ajo. Mace autan mama.
To ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu.
Wanda an ka
Ga dai wannan wasa nan, dogo wato Autan na Aisha da dai Bahagon Ramadan ɗin, masu kallon mu. Tawagar marigayi Taka Lafiya zan ce, da tawagar marigayi Mamman ɗan San Inna, ko kuma tawagar wato
Shi adda girin. Na Aisha.
Ciyaman Alhaji Aminu Fansi da kuma tawagar ciyaman na Jamawa na jihar Sokoto Umar Faruku. Shi kuma ciyaman na Gurma da Aminu Fansi shine na jihar Sokoto, ko kuma fafatawar wallahi Abubakar Kalambaina da kuma Bishir wato Alhaji Hali Costa. Muna birnin Shehun jihar Sokoto yau. Wallahi yau muna birnin Shehun jihar Sokoto. Ga dai wannan wasa nan, Alhaji Nasiru Jega Da kai da Alhaji Usman Mai Kifi masu kallon mu. Wallahi Alhaji Inusa Mai Agogo, wannan ɗan banzan yaro naka dama a kansa muka fara gano 'yan banzan yara, in ba za ka manta ba. Alhaji Inusa Mai Agogo, babban bura uban nan. Gefe na kuma wallahi Alhaji Jabiru Sada ne, Bigi Sakkwato.
Allah shi ba ina na mawa, ina na dada.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Bahagon biyu washa.
Ga dai wannan wasa nan, Bahagon Ramadan, autan na Aisha.
Garkuwar
Wallahi ga dai wannan wasa nan. To, kamar dai inda ta san kalwa ne, kalwa ta san ina masu kallon mu.
Fala ango. Kai jama'a, za a yi dambe yanzu. Za a yi dambe yanzu.
To, ga dai wannan wasa nan, wallahi Bahagon Ramadan din ya farmake shi, amma dai an rukume juna.
A saki. Ana yi, ana yi, ana yi.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, autan na Aisha, Bahagon Ramadan, autan na Aisha, wallahi Bahagon Ramadan.
Na Aisha mai dambe.
To, ga dai wannan wasa nan, wallahi fafatawa Alhaji wato Nasiru Wamboy ne ake fafata wannan wasa shi ma again da shi da wato ciyaman Dr. Babangidan Alhaji Dr. Babangidan Gurumada, ko kuma Abu Sa'adu Mai Nato, da shi da wato dakta na garin Dutsen ma ake fafata wannan wasa, duka dai a birnin dukkan jihar Katsina, ko kuma wato Alhaji Ali Manaja da Oga Banye. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Na fi kowa iya.
Alin wasa ya ce a sha ruwa. To, ga dai Bahagon Ramadan ɗin nan da na Aishan an ƙara dawowa haɗari na biyu masu kallon mu, tsakanin dai autan na Aishan da kuma wato Bahagon Ramadan ɗin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Bahagon Ramadan, autan na Aisha masu kallon mu. Wannan wasa an yi shi kusan sau biyu ko sau uku a wannan gida nake tunani, wanda shi autan na Aishan ya sheƙe wato Bahagon Ramadan ɗin a dai wannan guri masu kallon mu.
Masu kallon mu.
Ga dai wannan wasa nan, wallahi ga dai wannan wasa wannan, ga dai wannan wasa nan, Bahagon Ramadan, autan na Aisha, Bahagon Ramadan, autan na Aisha, babbar bura uban nan kai ya sa. Ga dai wannan wasa nan, mai girma sarkin yaƙin Alhaji Habinu Yusuf Kashi Ankari wallahi yana gurin. Ga dai wannan wasa nan, autan Bahagon Ramadan, wallahi mai girma ya riman hiliyar duk duniya ake fafata wannan wasa da shi da wato Alhaji Bashir FKD, ko kuma wato Alhaji Sani Germany da Alhaji Inusa Mai Agogo, babban kandami masu kallon mu.
Inda dambe ne Bahago Ramadan.
Ga dai wannan wasa nan, autan na Aisha, Bahagon Ramadan ɗin.
Koma bai ma kai.
Ga dai wannan wasa nan. To, kamar dai kowa ya ji kowa masu kallon mu. To, gashi nan, gashi nan, wallahi a kusan zuwa bakin iyaka masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, babbar bura uban nan kai ya sa sifika na garin Babura, fafatawarka ne da kai da Alhaji Sani Mai Gora Daura masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan.
Shagon na Aisha.
To, ga dai wannan wasa nan, wallahi yana zolayarsa, gashi nan yana soyo shi, yana soyo shi, Bahagon Ramadan, Bahagon, amma dai ina, wallahi Bahagon Ramadan din ya ga babu hanya. Wallahi autan na Aisha ya rufe hanyar masu kallon mu.
Jama'a.
To, masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
A taimaki
Ga dai wannan wasa nan.
Da wannan adon da wannan taimakon da muke yi, to a bari haka nan dambe kowa shi mai
To, masu kallon mu, Bigi Sakkwata ne a nan a zaune, mai girma wato sarkin yaƙin ciyaman na ƙasa gaba ɗaya na Gurmaɗa, wato Turmin Zinare, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari,
kewaya ku samu wani Na Aisha. Kayi
ban Amir da Amira. Gashi nan ya bawa Bahago kuɗi, ya bawa kuma wato na Aisha kuɗi masu kallon mu.
ina bashe ka.
Ga wasa na shi ma an ƙara takewa tsakanin Kaddara autan ɗan Bunza da kuma ɗan Tawaye.
Wallahi ɗan tawaye ya zama ƙato masu kallon mu. Kaddara autan ɗan bunzan dai shine mai koriyar beza, wato daga ɓangaren dai Jamusawan damban. Shi kwa ɗan tawayen Gurmaɗan shine mai yalan beza daga ɓangaren wato Gurmaɗawan dambe. Wallahi ya lafta mai hannu ɗan tawayen, wallahi mamarsa yake lafta mai hannu. Sai dai da yake Kaddara autan ɗan bunzan ɗan banzan yaro ne wallahi. Eh, to ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, shi ma an ƙara haɗuwa tsakanin Alhaji Usman Mai Kifi da shi da Alhaji Nasiru Jegan Gurmaɗa na Ibadan. Alhaji Usman Mai Kifi wallahi na abbatuwar Lagos, wanda ya ci kifin ka ya amai, wallahi dan wuta ne. I kifin ka ya fi nama daɗi wallahi tallahi. I shi ma Jamus ne tsura tawagar su Alhaji Babangida Asaba a bari birnin jihar Zamfaran Najeriya, da kuma irin su tawagar babban kandami Alhaji Inusa Mai Akoko. To gashi na an ƙara haɗuwa tsakanin Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari da shi da Ila Ɗan Sarki masu kallon mu.
To kowa kashe sa a kaiwa a buge mutum a shi kuɗi. Wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun dai ji President Tambuwal yana magana masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi Kaddara ya jinjina hannunsa ya ƙara jijjigawa. Gashi nan dai an ƙara takewa an raba rana. Wallahi tsakiyar nan dai tafi Legas nisa masu kallon mu. Ɗan tawayen Gurmaɗa da kuma Kaddara autan ɗan Bunza. To Kaddaran ya ce a je a yi rago-rago, amma ɗan tawayen ya ce a tsaya a nan a yi wannan wasa. To ga dai wannan wasa nan, fafatawar Alhaji Mustapha na garin Gwamban jihar Najeriya, wato garin Gwamban jihar Najeriya, da kuma Alhaji Babangida Asaba a bari birnin jihar Zamfaran Najeriya. Eh, ga dai wannan wasa nan, Alhaji Nasiru Wamboyi da shi da Dr. Alhaji Babangidan Gurmaɗa, ko kuma Isiya na CPS da shi da mai girma sarkin yamma ake fafata wannan wasa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To fafatawar Ofisa Sa'idu na Airport da shi da wato Sunusi na Raɗa na ɓangaren Jamawa masu kallon mu na arewa. Komai na iya faruwa masu kallon mu. Wallahi gashi nan ɗan tawaye Kaddara autar ɗan Bunza, ɗan tawaye Kaddara autar ɗan Bunza, ɗan tawaye Kaddara autar ɗan Bunza masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, wallahi ga dai wannan wasa nan. Ɗan tawaye, wallahi ɗan tawaye yana nema ya mai ayya, wallahi bai kai ba. Ɗan tawaye ya cinye wannan hari. Wallahi Alhaji Inusa, wannan yaro na kaɗan banzan yaro ne, wallahi ba tun yau na san shi ba, ban kaɗan ɗan yaro ne, tsinannen yaro ne Kaddara autan ɗan Bunzan. Wallahi ga dai wannan wasa nan ya kai shi baki, ba ma bakin iyaka ba, har bayan iyaka. To ga dai wannan wasa na Kaddara autan ɗan Bunza, wallahi ɗan tawaye, Kaddara autan ɗan Bunza, ɗan tawaye. Ga dai wannan wasa nan, shi ma an je bai fi mita 3 ba tsakaninsu da bakin iyaka. Masu kallon bakin iyaka an fi yin wani abu. Gashi nan ana bakatan 'yan banza masu kallon mu. Ga President Tambuwal nan, ɗan tawaye, ɗan tawaye, Kaddara autan ɗan Bunza. Wallahi an yi bakatan 'yan banza a wannan wasa shi ma masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wasa nan tsakanin na Dada da kuma na Maiwa. To masu kallon mu, wallahi na Dada dai shine mai jabeza. To masu kallon mu, ana fa dambe, billahi lazi ana kazaman dambe masu kallon mu. Masu kallon mu, an dai ƙara haɗewa tsakanin wato tawagar mai girma Santurakin Basso magayakin Bardan Zazzau Suleja tafi dakuwa, wallahi da shi da wato Tawagar Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari masu kallon mu.
Na da ikon Allah kwance yake ka tashe shi jama'a.
Wallahi.
Kai a kudu yanzu babu kowa kudu. Babu kowa kudu. Na da sauran kai.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Na mawa.
To masu kallon mu, komai na iya faruwa. Ga dai wannan wasa nan tsakanin na maiwan gurmaɗan da kuma na dadan kudawan damban masu kallon mu.
Ina bahagon biyu.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Bahagon biyu.
Komai na iya faruwa. Wallahi komai na iya faruwa masu kallon mu.
Yanzu damben da ya kamata in yi muku shine garkuwan Cindo ya yarda ya amsa ya gane magana abin da muka nuni duk wanda ka gani laifin mai
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin dai wallahi na maiwan gurmaɗan da kuma na dadan kudawan damban masu kallon mu.
Na ma kai ya dambe.
Komai na iya faruwa wallahi. Bukar ɗin Kaduna gare ka wallahi. Ga dai wannan wasa nan Alhaji Mannan ɗan Galadima gare ka, uban biɗa gare ka, babban bura uban nan mai girma wato Alhaji Babangida gidan gwamna kai ma gare ka. Kai kuwa
Na mawa.
wallahi Abubakar Kalambaina da kai da Yusuf Yalo da wato Alhaji Bishir Operation Manager, wallahi wannan yaro naku shi ma yana da kyau.
Bana a sai ka da kuɗi. Kai.
To kamar dai rago-rago za a yi.
Kai.
Wallahi ga dai rago-rago na.
Na ko tsaya. Wula uba
To ga rago-ragon nan wallahi ga shi nan an yi ƙazamin haɗewa, wallahi an yi amarya da ango. Na dada na maiwa, na dada na maiwan gurmaɗa, na dada na maiwan gurmaɗa, na dada na maiwan gurmaɗa masu kallon mu, na dada na maiwan gurmaɗa, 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 na dada babban buran uban nan, na dada na maiwan gurmaɗa. Wallahi wannan wasa an yi bakacen 'yan banza masu kallon mu, wallahi an yi uwar watsi tsakanin Alhaji Abinu Yusuf Kashi Ankari da kuma Alhaji Tanko daraktan maginan masu kallon mu.
Mutunta saƙo ne an ka aiko don a mutunta dogon autan Mamman. Mutanen jihar Sokoto sun yadda da kana iyawa wahalar ka da iyawarka shi ne sa lallai arewa ga ta kai bala'i. Ga saƙo na naira 50,000 mai gida autan sanin gidan ɗan Kande, mai gida autan sanin gidan ɗan Kande, kowa ya san shi Jamus ne, ya ce ga naira 50,000 a baka dogon autan. To wannan shi ne saƙon da muka so in gudanar suwa ga dogon autan Mamman mai gida na yi. To wannan dambe ya isa, saura dambe guda. Dambe na maya ya yi dambe.
To masu kallon mu, Kun dai ji abin da aka ba da sako a baiwa dogon autan Mamman ɗin da ake mai bikin karramawa na ajo a birnin Shehu jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya Young Traditional Boxers Association of Nigeria Sokoto State Chapter ƙarƙashin jagorancin President Tambuwal.
Kuni zan biyan ku wallahi.
Eh, yanzu mutum yanzu ba mutum ba na bulele. Masu kallon mu, muna dai birnin Shehun jihar Sokoton masu kallon mu. Wallahi rago-rago kuma za a yi tsakanin ɗan gado da bahagon biyun Sama'ila ƙarami masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bahagon washa, bahagon biyun Sama'ila. Wallahi alƙalin wasan ya ce a raba wannan wasa. To fa. To masu kallon mu, Ɗan gado kenan, ɗan Bahagon Washa da shi da wato shi ga mai sarkin yaƙin wato Turmin Zinare, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari ya ba wa shi Bahagon Washan kuɗi. Nan kuma tsakiyar wato Bahagon Biyun Sama'ilan ne kamar hannun nasa ya kwance, alƙalin wasan ya tsaida wasan, ya ce sai ya ɗaura zaren. Eh, wannan wasa nake tunanin an taɓa yin sa a birnin dukkan jihar Katsina wanda ya yi kunnen doki. To nake jin ba a ƙara wannan wasa ba sai a birnin Shehun jihar Sokoto, ƙarƙashin dai wannan ƙungiya ta Young Traditional Boxers Association of Nigeria. Masu kallon mu, wallahi gashi nan ana ci gaba da bakatan 'yan banza tsakanin ɗan gadon ɗan Bahagon Washa da Bahagon Biyun Sama'ila. A yanda tawagar wato mai girma tafi da kuwan da kuma Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari. Masu kallon mu, Bahagon Washa, Bahagon Biyun Sama'ila, Bahagon Washa, Bahagon Biyun Sama'ila, Bahagon Washa, Bahagon Biyun Sama'ila. Masu kallon mu, ana bakatan 'yan banza, ana wasa gare walle, ana uwar watsi. Masu kallon mu, wallahi President Tambol ya ce a raba wannan wasa haka, sai kuma gobe idan Ubangijin mu Allahu ya kai. Yayi yayi. To masu kallon mu, ɗan Bahagon Washen Gurmaɗa kenan a dai birnin Shehun jihar Sokoton. Babu shakka wannan yaro shi ma a duniyar damben gargajiya na wannan al'ada tamu ta wasa mai kama da faɗa, wato yana ƙoƙari, saboda akwai lokacin ma da ya riƙe birnin jihar Katsina a sa'anninsa gaba ɗaya sai da ya ci kowa. A nan ma birnin Shehun jihar Sokoton, wato kamar tarihi yana nema ya maimaita kansa. Ɗan gado kenan, ɗan Bahagon Washa. To masu kallonmu, muna dai birnin Shehun jihar Sokoton, masu kallonmu. To masu kallonmu.